Assalamu alaikum warahmatullahi. Barka da zuwa Na Gabas Global Ventures Channel, the Global Digital Community take kawo mana fasahohi da kuma hanyoyin samun arziki na zamani. A cikin wannan bidiyo, insha Allah, za mu yi wa 'yan uwa bayani ne akan abubuwa ɗin da ake lura da su a yayin sayan dala a kowanne kasuwa na P2P trading platform. Idan za ka saya kowanne irin crypto ko kuma USDT, abin da ake lura da shi shine akan lura da quantity na abin da mutum zai sayar. Wato idan ka je za ka saya, a misali yanzu ka je buy a kowane wuri ne, ka yi selecting asset ɗin da kake so za ka siya. Kamar misali mu a nan Conglex za mu saya TRC20. To a yayin da ka shigo kai refreshing, za ka ga available orders na waɗanda suka sanya za su sayar da wannan USDT TRC20. Kamar a nan wurin misali akwai wannan Nicole wanda zai sayar akan ₦700 bakwai, kuma guda 12 ce. Sai dai adadin trade ɗin shi da ya gaba ɗaya guda tara ne. So amma idan muka duba limit ɗin, ya ce daga ₦700 zuwa ₦5,000. Saboda haka dole ba za ta haura ta ₦5,000 ba abin da za ka iya saya. So idan muka duba za mu ga ta ₦5,000 kuma ba ta kai guda 10 ba, wanda kuma minimum transaction na ita wannan Conglex ɗin guda 10 ne. Don haka ba za ku iya kasuwanci da shi ba. Maybe ko shi ma bai fahimci abin ba, shi yasa ya sanya order a haka. Idan muka duba ita kuma wannan guda ɗaya ce kawai quantity ɗin ta rage, maybe guda 11 ta sa ta sayar da guda 10 Marzuk. A saboda haka shi ma ba za ku iya kasuwanci ba. Dole ana considering duka irin waɗannan abubuwan, quantity da kuma adadin yawan trade ɗin mutum zai ƙara maka ƙwarin gwiwa wurin yin trading da shi. Kamar yanzu wannan muka duba za mu ga akan ₦700 da naira 15 biyar ne, kuma guda 60 ce quantity ɗin, kuma ya yi trade har guda 30. Saboda haka duka wannan abubuwa ne da ake considering. Za ka yi considering limit ɗin daga na nawa ne zuwa na nawa zai iya sayar maka, daga na 7,150 ne zuwa 14,300, iya abin da zai iya sayar ma kenan. Kamar yanzu idan muka duba wannan Below zai sayar akan ₦735, kuma adadin quantity ɗin ta kai har guda 1,600 da ƙwaya shida. Sa'an nan kuma limit ɗin transaction ɗinsa shine daga 50,000 zuwa ₦1 miliyan. Dole sai ta kai ta 50,000 ne za ka iya saya. Ya yi trade sun kai har guda 38. Saboda haka waɗannan su ne irin abubuwa ɗin da ake considering a yayin da za ka sayi dala, ba wai kawai ka zo ka yi clicking kan mutum ka ce buy ba. Yanzu misali idan muka ɗauka wannan, kun ga zai sayar akan ₦735 biyar, kuma gashi yana da ita da yawa, ta kai har guda 1,600 da guda shida abin da zai sayar. Limit ɗin shi kuma daga 50,000 ne zuwa sama. Dole sai idan ta kai ta 50,000 zaka siya zuwa sama zaka iya transaction da shi. To a nan wurin misali kai zaka siya ta 100,000 ko zaka siya ta dubu, misali ta 120,000, ya dai danganta da adadin da zaka siya. To idan ka shiga buy, ta ya zaka yi calculating? A nan wurin adadin yawan wadda zaka siya ne zaka yi calculating. Saboda haka dole kana da buƙatar ka buga wannan kuɗin naka. Misali bara mu je calculator. Misali ga calculator na shigo, sai ka buga cewa misali 120,000, 120,000 misali divided by wannan 735, kun ga zai kama guda 163,000 kenan. Saboda haka za ka iya sayan guda 163. Adadin abin da za ka iya siya da 120,000 kenan ya kai guda 163. Saboda haka za ka iya cike guda 164 idan kana da kuɗin. Misali kun ga yanzu misali idan za ka siya guda 164 akan wannan 735 ɗin, zai kama kusan 120,500 da naira 40. To inda kuɗinka ya kai, sai ka je ka saya. So haka ne ake calculating, ba wai kawai da ka za ka je ka sa order ɗin ba. Saboda haka sai ka sa adadin da kake so za ka saya. So yanzu kamar yadda muke gani, zan shigar da guda 164, guda 164. Saboda haka sai ka ce proceed. To zaran ka ce proceed, za ka ga gashi nan adadin kuɗin da za ka biya. Za ka biya 120,657.60. Saboda haka exact wannan kuɗin za ka ɗauka wannan account number ɗin ka je ka tura. Bayan ka tura, sai ka ce "I have paid".